Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ga mu a cikin wannan fili namu mai albarka, al-azkarul qur'aniyya, zikirai da suka zo daga cikin Alƙur'ani. Ku riƙe Alƙur'ani ku samu tsira, ku yi aiki da Alƙur'ani ku samu ɗaukaka, ku karanta Alƙur'ani ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma ku rinka karanta zikirai wanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala muna kan wata addu'a ce babba ta Alƙur'ani, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Taha aya ta 25 zuwa 26, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan addu'ar rabbi shrah li sadri, abin da take nufi, Allah ka buɗe min ƙirjina, Allah ka faranta min ƙirjina. Ishrah li sadri, Allah buɗe min ƙirji. Ko na ji ana cewa ai wane mai buɗaɗɗen ƙirji ne, ai wane bai da ƙuncin zuciya, ai wane bai da baƙin ciki, ai wane bai da hassada, ai wane bai da mugunta, ai wane bai da ƙullata. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ka sauƙaƙa mini al'amarina, ka warware min ƙullin da yake kan harshe na, mutane su fahimce ni, su gane abin da nake faɗa. Wannan addu'a addu'a ce da ake cewa da'awatu Musa alaihi salam. Ita ce addu'ar da Annabi Musa da kansa ya daga hannu ya roƙi Allah da wannan. Da haka duk wanda ya haddace addu'ar rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, to ya tuna cewa Annabi Musa a duniya shi ya fara yin wannan addu'a, kuma ana ce da ita da'awatu Musa alaihi salam, addu'ar Musa. Kana neman Allah ya yi maka baƙin ciki, Allah ya yi maka ƙuncin zuciya, Allah ya buɗa maka ƙirjinka, ka zama mai fatan alheri, ka zama mai ainihin son alheri ga mutane. Karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Abun mamaki, wato lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya aika shi zuwa ga Fir'auna, azzalumin sarki mara kirki, Fir'auna mugun bawa mai keta. Annabi Musa yana cikin damuwa ƙwarai da gaske, yana cikin tsoro, don ya ji labari cewa wani ya gaya masa Fir'auna da shi da mutanensa suna neman Annabi Musa za su kashe shi. Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin fakharaja minha khaifan yataraqqab. Lalle ana maka kulle kulle ya kai Musa, ka fita daga wannan gari na Misra, ina maka nasiha. Ya kama hanya bai tsaya ko ina ba sai a Madiyana. Ya je tarar da babban bawan Allah Annabi Shu'aib. Idan mun ɗauki fassarar cewa Annabi Shu'aib ake nufi ko kuma wani bawan Allah na ƙwarai. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ya je tarar da 'ya'yan shi suna ɗiban ruwa, 'yan mata. Annabi Musa ya ce ku koma ku huta, in shayar da ku, in karantar da ku, ai in ba ku taimako. Ya ba su ruwa suka tafi, suka ji daɗin hidimar da ya musu har suka tallata shi Annabi Musa ga babansu, har dai aka je aka haɗu doguwar kissa. Allah tabaraka ta'ala ce da Musa ka koma wajen Fir'auna. Duk lokacin da zaka je wajen mutum, zaka isan masa da saƙo, ko zaka je wa'azi, ko zaka je wani presentation, ko zaka je wani gabatar da sharhi da bayani, ko zaka tsaya a gaban shugabanka, ko to ka karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa'azi zaka fara, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jarabawa kake an ce kai bayanin wani abu, buga musu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ka nemi wannan addu'a a duk inda take, ka lazimce ta, ka rinka karanta ta. Idan Allah ya buɗe maka ƙirjinka zai ka samu hutu bawan Allah. Idan Allah ya buɗe maka ƙirjinka baka da baƙin ciki da kasa yin bacci, shine zai kore maka alhumum wal ghumum wal ahzanu, baƙin ciki da ƙullatar da ɓacin rai da damuwa, duka Allah tabaraka ta'ala zai cire maka. Wal ghillu wal hasadu wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ko Allah ce da manzo Allah Alam nashrah laka sadrak, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.